Mafi yawancin waɗanda suka fito wannan zanga-zanga ta lumana, kowa ya gansu ba su ɗauki makami ba. Ga su nan, in ka duba ma sun ɗan riƙe hannunsu ne, wannan ya riƙe hannun wannan, wannan suna tahowa gaba ɗaya.
Ba gudu ba ja da baya.
A cikin hankali da nutsuwa. Dole mu yabe su da ganin abin da suka yi.
Menene dalilin da ya sa babu wanda ya san doka daga lauya sai ɗan sanda?
Ya kamata mu gane cewa duk abin fa da ya shafi tsaro, kada kawai a ɗauka cewa iya aikinmu ne 'yan sanda mu kaɗai, a'a, iya gwamnati, a sauran jami'an tsaro. Gaskiya abin da ya shafi tsaro aiki ne na al'umma gaba ɗaya. Kowa yana da rawar da zai taka da ganin cewa ya taimaki tsaro.
Yanzu misali idan kai ne da kaki Alhaji Mustapha, ga ka da makami a hannunka, kaga an cimma za a kashe ka, ya za ka yi? Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da shigowa cikin shirinmu na Arewa 24 Podcast, shirin da yake faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa. Kamar yadda kuka sani, a satin da ya gabata mun samu bakuncin masani wanda ya san doka a ɓangarori da dama, wanda yake kuma kare haƙƙin 'yan adam. Sannan kuma a cikin wannan sati, kamar yadda muka tattauna da shi a baya, mun samu bakuncin wani babba kuma shahararre shi ma a ɓangaren doka wanda kuka fi sani da PPRO, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda za mu tattauna da shi dangane da irin dokoki da abubuwan da mutane kamata su sani a cikin al'umma. Yallaɓai, barka da shigowa cikin shirinmu na Arewa 24 Podcast.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, kamar yadda taken shirin namu yake, shiri ne da ya kamata a san doka. Duk da dai a satin baya mun karɓi bakunci na shi kamar Barista Badamasi, ya yi mana bayani akan shin menene ma dokar. To amma za mu so ka ƙara mana a ɓangaren ka yadda mutane za su san wai menene ma an ce abu doka da oda.
To alhamdulillah, kamar yadda aka gabatar da ni, sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. A tabbas idan muka duba ita kanta tsari na dokar a aikin ɗan sanda, akwai abin da muke cewa Police Act, wanda shine tsare-tsare akan doka na yadda 'yan sanda ya kamata su gudanar da aikinsu, wanda kuma sashe na 4 na wannan doka wanda aka sabunta ta shekarar 2020, aikin 'yan sanda a sashe na 4 na wannan tsarin doka shine kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Saboda haka kuma aikinmu ne duk inda aka ce an saka doka mu tabbatar da ita. To kaga wani a taƙaice kenan aikin ɗan sanda, wato tabbatar da
doka da kuma zaman lafiya kenan.
Zaman lafiya. Na'am.
To masha Allah. A ɓangare guda, kamar yadda kake maganar kamar tabbatar da doka da zaman lafiya shine aikin ku. Kwana-kwanan nan an samu barkewa na wani hargitsi da ya faru, musamman a ɓangare kamar yadda aka samu an ce za a yi zanga-zangar lumana. Sannan kuma abin ya samu jirwaye, aka samu kutse da ratse da zan iya cewa na wasu ɓata gari a wani ɓangaren. Me za ka iya cewa dangane da wannan gurin?
To a tabbas duk wanda yake ƙasar nan ya ga yadda cincirin da matasa musamman a jihar Kano suka fito, na farko dai da sunan zanga-zanga wanda suka yi mata ikirari da suna End Bad Governance, wanda a nan jihar Kano an fara ta ne ranar 1 ga watan 8 da muke ciki na wannan shekara ta 2024, wanda kuma kamar yadda aka kayyade an yi wannan zanga-zanga ko an faɗi cewa za a yi ta na kimanin kwanaki 10. Tun kafin wannan lokaci, idan mutane suna bibiyar abubuwan da muke sanarwa, za ku ga cewa muna ta fitar da sanarwa da kuma jan hankalin al'umma akan da abin da ya shafi ita kanta zanga-zanga da kuma tanadinmu na tsaro domin ganin cewa zanga-zangar da za a yi ta lumana an yi komai lafiya, an kammala lafiya. Kafin lokacin mun yi sanarwa akan cewa duk waɗansu mutane ko ƙungiya da suke so su fito wannan zanga-zanga, to abin da ya kamata a yi su zo hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai domin su sanar da mu. In sun sanar da mu, sai mu ga matakan da ya kamata a bi domin ganin cewa an ba su tsaro, an yi komai lafiya, an kammala lafiya.
Ba ka ganin haka a wani ɓangaren kamar wasu suna ganin kamar barazana ne gare su, tun daga ganin kamar daga farko ana ƙoƙarin ma a hana su wannan zanga-zangar, sannan aka ji kiraye daga gurin ku kuna yi na ganin cewa su zo su ba da sunayensu don ganin sun yi wannan?
Inda aka ci gaba kuma inda aka san tsari na zanga-zanga, Don gudun ɓata gari kar su shigo su yi kutse cikin zanga-zanga ɗin kuma su yi abin da ba shi ba ne.
Don gudun
Wannan ce ta sa ake neman su a zauna da su, a san wuraren da za su je, a san kuma wuraren da za su yi, don ganin cewa an ba da ingantaccen tsaro, wani bai yi kutse akan wannan abu ya jawo musu matsala ba. Wannan a taƙaice kenan. Bayan mun yi wannan sanarwar sun zo, akwai waɗanda suka zo, akwai waɗanda suka zo a ƙungiyance suka kawo kansu kuma muka zauna da su. To alhamdulillah, duk waɗanda suka zo, ina yi a taƙaice kenan saboda yanayi na lokaci, mun zauna da su kuma da suka duba yanayin abu ɗin, da suka duba yanayin ita kanta zanga-zangar, sai suka ga cewa to za su ɗauki yin wani mataki na daban na ganin cewa sun isar da saƙonsu maimakon su fito wannan zanga-zanga, don gudun yadda suka ga alamu musamman a jihar Kano akwai al'umma da yawa. Muna da al'umma da yawa a jihar Kano wanda kuma suna ganin cewa su ba sa son duk wani abu da zai kawo matsala ga tsaro. Wanda ƙungiyoyin da suka zo bayan mun zauna da su, da kansu suka yi duba suka ga to abin da ya kamata su yi shine su tara 'yan jarida su yi musu bayanin matsayinsu akan wannan abu da ake so a yi.
Idan na fuskance ku kenan, kamar jagorori kuke da buƙatar su zo su ba da sunansu, ba kowa ba.
A jagorori ai komai akwai jagoranci a yawa in sun zo yawa jagorori ne suka zo, wanda bayan mun zauna da su da kansu suka ga da suka karanta yanayin suka ce to abin da za su yi gaskiya sun jingina maganar fitowa saboda gudun abin da zai iya zuwa ya zo, musamman a jihar Kano.
Waɗanda suke ok, wanda suke jagoranta shi. Su sun ma jingine kenan.
Kowa ya san abubuwan da yake faruwa a jihar Kano, kun san abubuwan da muke fama da su. Da inda aka ce a jihar Kano kana taro, to za ga gayyar da ba baka gayyata ba. Wato ranar 1 ga watan 8, tun tsakar dare, tun 12n dare na ranar ƙarshe na ranar
Ga wata.
Na 31 ga watan
31 ga watan 7, tun lokacin muka gama baza jami'an tsaro gaba ɗaya, muka ɗinke jihar Kano da ganin cewa lungu da saƙo mun sa jami'an tsaro yadda ya kamata. Wanda kuma a lokacin sai mai girma gwamna ya kira akan cewa duk waɗanda suke so su fito zanga-zanga za a karɓe su a gidan gwamnati. To masu zanga-zangar lumana.
Masu zanga-zangar lumana.
To a wannan kira da ya kaga tun da a dare ko in ce da yamma aka yi, kaga dole kai ma sai ka dan gyaggyara yanayi na abubuwan da ya kamata a yi.
Yanayi na
Wanda kuma lokacin da safe da daddare ba abin da ya faru, tun 12n dare da ranar 1 ga wata ta fara, ƙarfe 1n dare, ƙarfe 2n dare, har wajen ƙarfe 7 dai na dare. Wanda kuma a waɗannan awannin na safe ka ɗauka daga misalin ƙarfe 7:30, 8:30 zuwa 9:30 zuwa 10, za ga kusan awanni 3 kenan, ƙarfe 7 zuwa 10. Yawancin duk mun samu rahotanni daga duka waɗanda muka sa a wurare daban-daban. A jihar Kano muna da police station guda 78, muna da area command guda 11, sannan kuma muna da 'yan sandanmu na kwantar da tarzoma, abin da ake cewa mobile, muna da gida biyu, ɗaya a Hotoro, ɗaya a Panshekara.
Guda 70.
Gaba ɗaya waɗannan sun ba mu rahotannin a wannan lokacin kowa lafiya lau. To wannan kuma daga baya, bayan an yi wannan shiri ana tafiyar da komai lafiya, sai kuma ga gayya soɗi.
Sai ga gayyar soɗi.
Eh, sai ga dubun na matasa.
To yallaɓai, kafin mu je ga gayyar soɗi, bari in koma shi kan sagurin shi a Gulu, zan iya cewa duk da ya zama mai tambaya a cikin tambaya.
Na'am. Na'am. Eh.
Kana ɗaya daga cikin wanda suka fito zanga-zangar lumana, ko kai ma kana cikin gayyar soɗi ne? Ban gane ba.
To a gaskiya ni ban fito zanga-zanga ba, kuma ban ma goyi bayan a yi ta ba.
Me yasa baka goyi bayan a yi ta ba?
Abin da ya sa ban goyi bayan a yi ta ba saboda na yi hasashen cewa duk sanda aka ce za a yi wani abu irin wannan, ɓata gari suna iya shigowa su kawo wani salon daban su ɓata abin bayan da aka shirya shi ba. So na yi tunanin
Amma wasu kuma in kana faɗin haka kana cewa baka goyi baya ba, saboda wasu za su ga irin ƙirar jikinka su ce ka ɗan ci ka ƙoshi, shi yasa kamar kai baka damu da yanayin ba.
shi sa da za a fito neman 'yanci ban fito ba.
Eh.
To ba wannan bace ba, inda a ce za a nemi 'yancin a ilmance kuma a yi tsari yadda ya kamata, ba abin da zai hana fitowa. Don ni ma ɗan Najeriya ne, kuma duk wani yanayi da ake ciki ko ba na ciki, 'yan uwana suna ciki da abokana da maƙotana. Amma ban yadda a fito ba saboda gudun irin abin da ya faru kar ya faru. Dalili shine na san zai wahala ba a samu ɓata gari wanda za su sata su fasa shagunan wasu ko gidajen wasu ko su ɗin wasu su sata ba, ko a ƙwaci wayar wasu ko wani abu da sauransu, ko 'yan faɗan daba su haɗu da unguwa kaza da unguwa kaza su haɗu da juna kuma su fara sare-sare.
Su zo su haɗu da juna. To a ɓangaren ilmantarwa, kamar da ka ce abin su yi sha ilmance, a tunaninka wani tsari ya kamata su bi ta ilmanta?
Tsarin da ya kamata a bi a ilimance shine duk duniya inda ake yin zanga-zanga, in an kira ta ta lumana, ana yi ne kowa ya rubuta ɗan abin da zai rubuta na saƙo a jikin kwali ko wani abu ya ɗaga sama. So ba sai yana ihu yana magana ba, in ya ɗaga kawai kowa zai iya karanta mu ba ma son kaza, kaza muke so, yunwa ta dame mu, sai ka rubuta muna jin yunwa, sai ka rubuta farashin fetur ya yi tsada, sai ka rubuta gas ya yi tsada, shinkafa ta yi tsada, duk za ka rubuta ka ɗaga.
Duk saƙo ne kake tura kuma za a gani. Za a tafi a hankali peacefully a je inda za a je a tsaya, 'yan jarida su ɗauka, kuma kowa ya tafi gida lafiya ƙalau ba tare da an fasa wato dukiyoyin gwamnati ba. Amma za ga a lokacin an samu wasu suna hawa kan danja suna sassaranta suna ɓallewa, wasu suna ɓalle ƙarafa, wasu suna ɓalle abubuwa na gwamnati wanda in ka ɓata shi daga baya dai da kuɗin dai da ake maka aikin ake baka sauƙi da ilimi da sauransu da lafiya, su za a ɗauka a je a gyara wannan ta'adin da ka je kai kai kaɗai. Miliyan nawa ne a Kano mutanen da muke da su? So kai kai kaɗai ka je ka yi ta'adin da sai an cira a cikin aljihun kowa sannan za a gyara.
Sannan za a gyara. To yallaɓai, idan muka dawo kanka, kamar yadda ake maganar su shigowar ɓata gari cikin wannan abubuwa. Duk da taken shirin namu shine akan a san doka, ba wai akan shi ma ya za a yi ma zanga-zangar ba. Akwai kamar al'amura da aka yi na karya doka. Mutum ya fito neman 'yancinsa kamar yadda ake ikirari, kuma an bige ga sace-sace sannan kuma da ta'annati ga dukiyoyin al'umma. A wani ɓangaren ma abubuwan ya ci ƙarfin matasa, an ce ma akwai ƙananan yara wanda ba su kai shekarun balaga, wanda ba su kai hukunci ba, su ma an same su a wannan gurin, har mata. Me za ka iya faɗi dangane da irin waɗannan abubuwa?
To masha Allah, wannan abin maganar zanga-zanga kenan.
Ba
Saboda mafi yawancin waɗanda suka fito wannan zanga-zanga ta lumana, kowa ya gansu, ba su ɗauki makami ba. Ga su nan, in ka duba ma sun ɗan riƙe hannunsu ne, wannan ya riƙe hannun wannan, wannan suna tahowa gaba ɗaya a cikin hankali da nutsuwa.
Ba gudu ba ja da baya.
Dole mu yabe su da ganin abin da suka yi, wanda da suka ga ƙura ta taso, suka ga wannan 'yan neman ganima sun taho dubunnai, to ba zanga-zanga suka fito ba.
Yan neman ganima. To a kira su 'yan neman ganima ko 'yan sata?
Sun fito a to ai su fakewa suke da suna, ai wai suna kiran ma abin sunan gani sata suke fitowa, sai su fake da suna Ganima.
Da suna ganima.
Suka ɗauko makamai da suka taho kuma, kar ka ɗauka ba wani abu suka riƙe na saƙo akan cewa sun fito zanga-zanga ba, kawai sun fito ne yin sata da ta'adi.
To fa.
To sai ta canja zani. Su waɗannan da suka fito na hankali na tunani, sai suka tunda suka juya bayan su suka ga irin waɗannan abu, sai suka nemi wuri suka tafiya su. To yanzu kuma mu sai aka bar mu da ba 'yan zanga-zanga ba, aka bar mu da barayi.
Yan zanga sata.
Wani barayin fa mun ga abin mamaki da yawa, kuma mun yi kamu da yawa.
Kun yi kamu.
Kafin kan ka ce kwabo, matasan nan wurare da yawa da suka sani, inda suka san za su samu kayan mutane da za su sata da inda za su yi ta'adi. Misali zan baka, da suka yi hanyar gidan gwamnati, sai suka je Audu Bako Sakatariya, suka je ofis ɗin NCC, suka fara shiga suna sace-sace kujer, komai ma bai sha ba. Haka zalika bayan nan motoci da suke wajen na mutane suka fara ƙyatta wuta suna samun su wuta.
Wanda ba ma motocin gwamnati ba za a iya cewa.
To kaga ai wannan ya bar maganar ma zanga-zanga, kawai ya koma an fito ta'addanci. Bayan wannan abubuwan kuma da suka yi, sai kuma shaguna mutane, musamman supermarket, aka shiga, duk abin da zai ɗauko sai da aka ɗauko shi. Ba abin da ya bani mamaki da nake kallon a daidai lokacin da suke yi wannan satar, da na ga wani abu da ake nunawa, wani fa ya rarumo buhun shinkafa, kawai yana ganin mutane haka sai dan tsorata haka sai ajiye, kawai buɗe baki wani ya ce wai ɗora masa kayansa, kawai ya ɗauki kayansa.
Ɗora mai kayansa.
Ba ma abin ya dame su, sata fa.
Tashi ce ta zama tashi ai.
To kaga yanzu maganar da kake na sanin dokan nan, to ya kamata fa mu san doka. Ba komai ka san da kai masa wata tambaya nan, kara je ko ya fito zanga-zanga nan kuma ba mu san yana ɗaya daga cikin wayanda muke nema ba. Misali, a har yanzu muna bincike.
Eh, to ana bincike kenan.
Kaga to duk da ya ce shi bai fito ba yana gida, to ai kaga ka so ka dan shigo da yanzu misali da ya ce min ya fito, na ga abubuwan da ya faɗa ya yi kama da abin da zan ce, to salamu alaikum, daga nan.
A ɗan jefa mai kenan.
Daga nan sai mu wuce ba.
Sai a wuce da shi.
Sanin dokan kenan. Ya san dokan, ya ga alamun me zai faru. To mafi yawancin mutane suna aikata laifi da ba ma su san laifi ba ne.
To misali mu ɗau shi kansa wanda ya ɗau buhun.
Yawwa. To ni a nan Ni anan nake da magana fa.
Ok, to.
Maganar da kai cewa mutane suna aikata laifi ba su ma san laifi ba ne ba.
wasu ma ba su san laifi ba
Mu kuma mun san a ka'idar reno na yaro, kullum ana koya masa, wato ko da a ce mai shan nono ne, ana mai tarbiyya, akwai abin da zai kama ya jawo sai a buge hannunsa, sai a ce ya bari.
Tarbiya. da sanin ya kamata,
Wato tun yana shan nono ake koyar da shi kaza ba a so, kaza ba a so. Shi yasa man an goya shi ake ɗaure mai hannu a cikin riga, ko saboda kare ta adi ya ja wani abu. To baka ganin cewa wannan nauyi ne da ya rataya a wuyan hukuma da gwamnati wanda tun farko bata sauke ba? Dalili shine zai wahala ka ci karo da mutum ko da ya je makaranta ka ce masa meye doka ta kaza ta kaza ya gaya maka.
In ba wanda ya aikin ɗan sanda ba ko wanda ya karanci harkar shari'a,
Idan na fuskance ka
Ko irin ku da kuke gwagwarmaya ta yau da kullum.
wanda ya karanci harkar shari'a.
Na fahimta.
Abin da nake nufi a nan shine an bar gini ta ran zane.
Eh.
Wato duk mutumin da ya je primary school a Najeriya, to abin da ake fara koya masa taken Najeriya da ABCD shi ake koya mai. Sai da can da ake koya danjar titi, yadda zaka tsaya in ka ga ja, in ka ga kore, in ka ga abin nan ko
Idan na
Yalwa.
na zuwa a nan.
fuskance ka saboda yanayi na lokaci, eh.
Abin da nake so in kawo a nan shine muhallin shahid, magana ita ce
To mu je.
Eh.
menene dalilin da ya sa babu wanda ya san doka daga lauya sai dan sanda? Me yasa ba a kai dokokin nan makaranta tun daga firamare, mutum ya san cewa kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne?
To a ina ga masha Allah ka yi tambaya mai kyau kuma ya kamata in baka amsa.
Na.
Ya kamata mu gane cewa duk abin fa da ya shafi tsaro, kada kawai a ɗauka cewa iya aikinmu ne 'yan sanda mu kaɗai, a iya gwamnati, a sauran jami'an tsaro. Gaskiya abin da ya shafi tsaro aiki ne na al'umma gaba ɗaya. Kowa yana da rawar da zai taka da ganin cewa ya taimaki tsaro. Za ka ga yanzu a makarantu ana kawo abin da ake cewa civic education, wanda yana taimakawa sosai na sanin abubuwa da yawa.
Shi ne maganar.
Sannan mu a ɓangaren mu na, zan maka magana a ɓangaren mu na 'yan sanda, irin waɗannan hanyoyi da muke bi, musamman kafafen sadarwa na zamani, gidajen rediyo, gidajen talabijin, da irin waɗannan damar da kuke ba mu, ba biya maka wannan shirin in biya za mu yi, ai ban san mata ina za mu fara ba.
Na. Na.
Amma alhamdulillahi ganin kuma abin ya kun ga ya kamata a ilmantar da mutane, a taimaki al'umma su san me doka, kaga aka kawo wannan shiri din. To ya kamata mu san cewa kowa yana da alhaki na taimakon da zai. Na farko kai kanka a gidanka, in kana da 'ya'ya ya kamata su san daidai da rashin daidai. Yanzu misali zan baka, ai ya ɗauko maganan abin da ya faru a zanga-zangan nan, wanda in ka duba gaba ɗaya laifi ne. Ba wanda bai san cewa in ka je ka saci kayan mutum sata kai ba.
Na.
Ba magana ce ta gani ba, an sani. Amma to mutanen mu maimakon kuma mu tsaya akan gaskiyar mu na nusantar da waɗanda ba su daidai ba, kawai sai in zamto ba ruwan mu. Mutum ya saci buhu ya je ya shiga, ya saci buhu ko ya shiga gidan wani, har katifu sun sato a gidaje, ya ɗauko katifa kawai sai dai ka ji ana ɗora masa kayansa, ko ɗauki kayanka ka tafi. Har fa ina irin signboard, allo na police station. Akwai police station ɗin Bacirawa, police station tana can cikin unguwa, wannan kuma akan titi aka sa, akan babban
Wanda
Shaidar cewa akwai
titi, shaida
zai nuna.
police station a nan.
cewa eh akwai police station. Duk wanda bai san inda police station take ba, yana da wani korafi da zai shigar da wani misali hatsari na gaggawa da ya faru, ana so kana gani zaka kama, za ta kai ka har wurin.
Na.
To wani fa da ya zo kawai cire shi yayi, kawai shi kuma wani ya zo ya ja shi. Mutanen fa da suke wurin me ya kamata su yi?
Sai su hana shi.
Su karɓa su ajiye?
Kai suna cewa kai bari kawo, sai su kira DPO su ce a ranka da a zo a karɓi wannan abin ga wani za a yi ko a kai har police station.
Ko a kai ma har police station ɗin.
Police station da mutane akai kawai mutanen ma bidiyo suke masa, kai tafi da kayan kai, tunda ma police station zaka tasa kawai ɗauki.
Je ka da shi.
To kaga a taƙaice kaga ba ma taimakon tsaro kenan.
Na.
So ya kamata mu gane cewa fa muna da haƙƙi, ya kamata mu taimaka a matsayin mu na iyaye, a matsayin mu na al'umma da muke a wuri. A jihar Kano akwai ƙananan hukumomin da suke da tsare-tsaren tsaro masu kyau. A cikin ƙwaryar birnin Kano muna da ƙananan hukumomi guda 8. A cikin ƙananan hukumomin nan akwai unguwannin da suna da kyakkyawan tsari na tsaro. Zai wahala kaga harkar nan ta daba ta shiga cikin unguwar suna yi, saboda sun tsaya sun san 'ya'yan kowa, duk wanda suka ga ba ya daidai ba za su nemo mahaifinsa a zauna da shi. To idan duk muka gane cewa tsaron na kowa da kowa ne, to za ga a hankali insha Allah waɗannan dokoki ana ƙoƙari ana bin su. A ɓangaren mu kamar yadda ka ji ina faɗa maka, babu dare babu rana, kowane lokaci muna bin gidajen rediyo, gidajen talabishin, kafafen sadarwa na zamani, sai dai ka ji muna jama'a salamu alaikum. Ba komai muke yi ba, muna sanar da al'umma. Mutane da yawa suna amfani da kafafen sadarwa sai ta aikata laifi, sai ta aikata laifi.
Eh, su tura.
Mutum ya ji ya shirya labarin ƙarya ya saka, kila baya ƙasar nan ko yana ƙasar nan, kai kuma da ka gani kawai sai ka ɗauka kai sharing, laifi kai.